Watan Ramadana ya taho, yaya ya kamata in taryi watan? Domin baƙonki ne na musamman. Falala ce Allah Maɗaukakin Sarki ya miki. Wace irin shimfiɗa kika yi mawa watan Ramadan? Wane irin tarya za ki masa? Duk sanda kake da baƙo na musamman a cikin gidanka, kike da wata ƙawarki ta musamman da za ta kawo miki ziyara, kike da wani ɗan uwanki wanda zai ya kawo miki ziyara, wanda mutum ne mai kima da daraja da matsayi a gurinki, kina shirya mishi. Ko kuma za ki zauna ki bar can kofi, can cokali, can hayaniyar yara, baki girka mai abinci ba, sai ya zo ki tsiri shiri. Kina ganin zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Ke ma a ranki ba za ki ji daɗi ba idan kin tarye shi baki shirya ba. Da haka mace musulma ya za ta taryi watan Ramadan shine gaba ta farko da zan fara mana shimfiɗa da ita. Abu na farko, malamai suna cewa mafi alkhairin abin da za ka taryi lokuta na musamman, lokuta na ibada da shi, shine tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Barranta daga abubuwan da kake aikatawa na ba daidai ba, na kuskure, na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. Ka bar su, ka kuma nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki akan wanda ya wuce, ka kuma ƙudiri a zuciyarka cewa yanzu kan kaya hannun riga da waɗannan laifuka, saboda kana so ka shiga cikin wannan wata kana mai karanta adadin laifukan da kake aikatawa ko saɓon Allah Maɗaukakin Sarki da kake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki baki ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, ko kwa samu ku dace, ko kwa samu rabauta. Ashe in kina son dace a watan Ramadana, ki me? Ki tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya datar da ke, ya baki ƙwarin gwiwa, ya sadar da ke da alkhairi, ya baki jajircewa da zaƙaƙurancin da zaki aikata abubuwa na alkhairi a ciki.